Lawal Gajere ya nemi afuwar mawaƙi Tijjani Gandu kan ƙaryar labarin mutuwarsa. Jarumi a masana'antar Kannywood Malam Lawal Gajere ya nemi afuwar fitaccen mawaƙin nan Tijjani Gandu game da labarin mutuwarsa da ya yaudar mawaƙin ya yi ta yaɗawa a halin ya san ƙarya yake yi, bai mutu ba. Domin tun da farko dai daga wajen Tijjani Gandun aka fara jin labarin mutuwar Malam Lawan ɗin, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Kuma mutane da dama suka ɗorar har hankula suka tashi a wajen ɗaukacin ma'abota kallon fina-finan Hausa. Kuma bayan da ta tabbata Malam Lawan ɗin yana nan a raye bai mutu ba, mawaƙi Tijjani Gandu ya cika da mamaki tare da al'ajabin yadda Malam Lawan ɗin zai ɗora shi akan labarin har ya je duniya yana shelanta abin da yake ba haka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata jiya, an ga na yi postin cewa Malam Lawan abokin aikinmu ya rasu. To a yi haƙuri, Malam Lawan yana nan bai rasu ba. Kuskure ne aka riga aka yi, kuma ina tunanin daga ɓangarensa ne. To wannan kuskuren da aka yi, idan ma daga wajensu ne suka yi wannan kuskuren, ba mu san me yasa suka yi wannan abun ba, amma ni ina ba mutane haƙuri kasancewar an sa mutane cikin wani hali, masu alhini suna yi, masu kira suna yi, masu addu'a suna yi. Wannan abun ba gaskiya ba ne, kuskure aka samu. Ina ba mutane haƙuri, Allah ya datar da mu. Su kuma da suka yi wannan abun, duk wanda ya zo ya yi wannan abun ma da wata manufa ya yi, bai kyauta ba. Allah kuma ya sauke, Allah ya kare mu. Na gode, salamu alaikum.
To kamar yadda labari ya riske tashar na Gudu TV, bayan wannan bidiyo da Tijjani Gandun ya yi na warware zancen labarin mutuwar Malam Lawan ɗin, mataki na gaba da ya ɗauka shine korar Malam Lawan ɗin daga ofishinsa tare da gargaɗin kar ya sake ganin kafarsa inda yake. Domin dama kasancewar Malam Lawan ɗin ɗan ofishin Tijjani Gandun ne yasa aka fara jin labarin daga gare shi a matsayin shi na ubangidansa. To da alama dai wannan lamari na matakin da Tijjani Gandun ya ɗauka akan Malam Lawan ɗin bai yi masa daɗi ba. Kuma duk da ganganci ne ya sanya shi ƙaryar mutuwar tasa, a ƙarshe da ya nemi afuwar mawaƙi Tijjani Gandun kan wannan laifi da ya yi masa ta hanyar yin kamun kafa da jarumi Mustapha na Buraska don ya saka baki wajen bawa mai gidansa Tijjani Gandun haƙuri.
To yanzu dai Malam Tijjani Gandu, ka yi haƙuri tun daga ga Malam Lawan. Yanzu aka Malam Lawan yana cikin baka haƙuri saboda ya kira ka a waya baka ɗaga ba. Wannan abu ya riga ya faru ya wuce. Yanzu aka dawowar mu kenan daga asibiti, kuma alhamdulillah gaskiya jikin Malam Lawan ya yi kyau, amma gashi zaka ji da bakinka da kai da masoya da kuma yan uwa da abokan arziki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai gida da da Allah ka yi haƙuri. A matsayinka na musulmi ya kamata a ce ka ɗau kaddara mai kyau da mara kyau. Kai sanan ka san a yanda muke mu'amala da kai, ba zan sa a ce wannan abun ya faru ba. Kuma ba zan iya cewa na yi dangane miƙina ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hayi Allah ba sa yi wa fati bai tare ke cuɗayya da miƙiyansa da masoyansa. Ka gani ba zan yi wannan abun wai don ɓata ma suna ko don zage ka ba. Amma da na kira kan leta baka ɗaga wata ba, ga Allah na ji ɓacin rai. Na sa abokina ya ma test na ban haƙuri.